Suna na farko shi ne Ɗandawo ko kuma Dawo. Wannan suna na nuni ne ga cewa a sa'ilin da mahaifiyarsa ke dakar dawo, wato fura kenan, a wannan lokaci naƙuda ta kama ta, wato ta kamu da naƙuda har ta haife shi. Dawi ko kuma Maidawa. Dawi suna ne da akan sawa jaririn da aka haifa kuma sai ya kasance mahaifinsa ya samu damman dawa fiye da shekarun da suka gabata. Mai fari. Wannan suna akan sawa jaririn da aka haifa ne a daidai lokacin da ake cikin tsananin ƙamfan ruwa, wato akwai matsalar ruwan sama a wannan lokaci ko kuma a wannan shekarar da aka haifi wannan jariri. Ɗari. Akan sawa jaririn da aka haife shi a lokacin da yanayi ya sauya daga zafi zuwa sanyi. Hakan na nuni ne ga cewa lokacin da aka haife shi ana cikin yanayin ɗari mai tsananin gaske. Suna na gaba Auta. Akan kira mutum da suna Auta idan ya kasance shi ne na ƙarshe a jerin 'ya'yan da iyaye suka haifa. Ƙaddara iyayen sun haifi 'ya'ya 10 ne, to shi ne na goman, daga kansa iyayen suka tsaida haihuwa. Hakan ya sa ake kiransa da wannan suna na Auta. Suna na gaba Takwara. Takwara na nuni ne ga cewa mutum yana ɗauke da suna irin na wani ko irin na wasu. A duk lokacin da ya kasance an samu mutane biyu ko fiye da guda biyu waɗanda ke amsa suna iri guda, sun zama takwarorin juna kenan. Takwararka shi ne wanda yake da suna irin naka. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.